Ai da akwai waya ta kira cikin dariya ta ce. Ta kashe wayar ta miƙa ma Atika, sannan suka ci gaba da gaisawa, sai kallonta kawai suke yi, ganin su salo take musu da iya yi game da kuma yanga. Don haka tana fita suka kama kwatanta yadda take magana. Ganin Goggo Sasa suka shiga sun gurinta suka shiga suka gaisa, cikin barkwanci take cewa, ina angon namu, shi bai zo ba? Bilkisu ta ce zai zo yanzu, aiki ne ya mishi yawa. Daga nan sai gurin kakarsu wadda ta yi wani kici-kici da rai suka shiga suka gaisa, sannan ta soma cewa, ke kuma sai yanzu kika ga daman zuwa garin? An ce miki aure hauka ne, don kin yi aure shikenan sai ki manta da batun iyaye. Ba a mata mu kakanni. To da mijin kuka zo? Ta ce a'a, ni kaɗai na zo, shi aiki ya ɗan mishi yawa ne. Goggo ta turo baki tare da cewa ba wani aiki, shi dai ya ce ba zai iya zuwa gidan talakawa ba. Kila ma ke da kanki ba a bakin komai kike a gurinsa ba. Don haka a ce aure shekara nawa amma iyaye a ce mijinki bai zo ya gansu ba, bai shaida su ba. Bilkisu ta miƙe za ta fita. To, ki fita mana tunda na ɗauko batun gaskiya. Bilkisu ta ce ba haka ba ne, kwata-kwata yaushe ne muka dawo ƙasar? Ai zai zo, zai kuma zo ya gaishe ku. Goggo ta ce kada Allah sa ya zo, wannan ruwan shi ne. Sakina ta miƙe, kai zo mu je, in ji anti. Tunda dai kina zaman ki lafiya da mijinki, kada ma ya zo ɗin. Goggo ta ce to shugaban marasa kunya, na ci ubanki yanzun nan, ni sa'arki ne da zaki gaya min magana? Nan dai suka fice suka barta. Bayan sun shiga ko'ina sai suka koma gida inda Malam Mamman ya same su ɗakin mama. Sannan suka gaisa, yake ya mai gidan naki, ya iyayen nasa, duk dai suna lafiya ko? Ta ce lafiya lau. To yaya gurin Umma fa? Wato kakarta umman mamanmu. Ta ce suna nan lafiya, bayan mun dawo da na yi wa kawu Aminu waya sai su gaisa, in na zo kuma zan je. Ce to madalla, tsohon nan fa? Ta ce Modibbo. Ce eh, shi ne dai bai ji daɗi ba, ban samu zuwa ba, sai dai in mun koma. Ya ce to Allah ya muku albarka. Suka amsa da amin. Ta dube su Asabe ta ce ku je su buɗe a fito da kayan nan a shigo da su. Suka ce ranki ya daɗe, an gama. Suka fita, nan aka shigo da kaya ana ta jibgewa ƙofar ɗakin maman. Cikin ɗakin kuma Bilkisu ta sanar da iyayen nan nata batun zuwan su hajji a bana in Allah ya yarda. Nan suka shiga murna, inda su Sakina suka ɗauko sowa, har mutan gida suka ƙara yin tsammanin abin da ke faruwa. Dama ganin kayan da ake shigowa da su ya tsinka musu gwiwa. Sai kuma suka ji shewa, ikon Allah kenan, Allah mun gode maka. Cike da farin ciki Malam Mamman ne ya fito yana faɗin haka. Ladiyo ta tare shi, Malam lafiya? Ya ce hajji za mu je ni da Fatima bana. Kun ji ikon Allah ko? A da ban taɓa zaton zan je ko filin jirgi ba sai dalilin Bilki. Allah dai ya yi wa yarinyar nan albarka. Ladiyo ta ce mu kuma namu 'ya'yan ai sai ka tsine musu ko? Ya ce ke yau ne fa ranar farin ciki ne a gurina, ba ni da lokacin ku. Sarakan baƙin ciki. Komai naku sai kun yi baƙin ciki da hasada, shine dalilin da yasa ba kwa yin gaba, banzaye kawai. Ya fita yana shaida wa ‘yan uwansa, daga nan kuma ya nufi gurin mahaifiyarsa Goggo Amarya. Ita ko Bilkisu cewa ta yi Sakina ta zo su raka ta hanyar ɗakin nan nasu suka wuce. Wallahi anti cewa fa muka yi za mu kwana. Daga nan suka nufi gidan Umman Mansura. Suna fitowa direba ya taso ya ce a'a, koma abinka, da ƙafa za mu je. Haka suka ratsa ta tsakiyar layin su jefi jefi tana ganin waɗanda ta sani suna gaisawa har gidansu Umma. Rungume Umma ta tana cewa Hajiya Bilkisu mai gadon zinare. Saukar yaushe? Bilki ta ce yanzun nan. Umma ta ce kin sha hanya. Nan suka zauna suka hau hira, ba su fi minti 5 ba sai ga sallamar Mansura. Da gudu Bilkisu ta tafi suka rungumi juna. Mansura ta yi ƙiba. Bilkisu ta ce lallai aminiya ta, dubi yadda kika yi ƙiba haka, ina yaro na? Na ɗauka daɗi. Ta ɗauki daɗi tana cewa yaro na ya girma. Ta ajiye shi ta kama hannun Saudat tana cewa, "Mansura, dubi yanda mai sunan Umman Yarima ta zama." Mansura ta dai kallon Bilki take tana cewa, "Na zaci zan ganki da ciki." Bilkisu ta ce, "Ke dai zo mu je ciki, ai hira ta kaure." Ba su san ma lokacin da su Sakina suka tafi ba. Su kam dai sun yi sallar isha'i sannan suka nufi gurin mamanmu. Sannan ne ta gaisa da Mansura da ma daga nan ma ta matsa mata suka tafi gidanta. Ita kuma tana son zuwa gidan Mansura, sai dai bata tambayo ba. Mansura ta ce ta ɗauki waya kawai ta kira shi mana. Bilkisu ta ce, "Ina ma ina da namban shi ne? Ni ban taɓa kiran shi a waya ba." Mansura ta ja tsaki sannan ta miƙo, "Taso mu je don Allah, na kula ke ma kina buƙatar duka." Bilkisu ta miƙe tana cewa, "Dukan lafiya?" Mansura dai ta yi gaba tana cewa, "Sai da safe mamanmu." Nan dai Bilkisu ta bi ta. Su Asabe kuwa tare da su Sakina suka kwanta nan ɗakin Autu, sai da suka lallaɓa su Daɗi suka yi bacci sannan suka zube nan kan kafet suka soma labari. Mansura tana cewa, "Ƙawata, wani irin zama kuke yi ne da Yarima? Shekara nawa? Ko ɓari ko dai shan ƙwayoyi kuke yi ne?" Mansura ta ce, "Ko ɗaya, yana can gurin matan banza, shine yaushe zai zo gare ni bare ma in har in samu ciki. In kin gan shi gurina to ya nemi 'yan matan shi ya rasa ne, ko kuma wulaƙancin nan nashi na girman kan nan nashi ba zai iya ba su haƙuri ba, to shine zaki ga ya zo, ni kuma in na share shi yayi yayi ko don shi na tanka mishi abu ya gagara, yayi rawan shi shi kaɗai yayi kiɗan shi. Abu dai sai ƙara gaba yake." Mansura ta ce, "Ai duk laifinki ne saboda iskanci, mata har cikin gida." Bilkisu ta ce, "Wallahi har da mata biyu yana kwana, kuma da zaki ce laifina ne, yaya kike so na yi mishi?" Mansura ta ce, "Wallahi laifinki ne. Allah in muna baki son, in kika nuna baki son ya shigo miki da mace cikin gida dole zai bari." Bilkisu ta ce, "Mansu kenan. Da kin san halin Yarima ba za ki ce haka ba. Shi fa mutum ne ɗan ra'ayin kansa, in ya sa kanshi babu wanda ya isa ya hana shi, ga ƙuruciya, shi yasa ba na shiga shirginsa." Mansura ta ce, "Ai dole ne ki shiga shirginsa, shi yasa na ce laifinki ne. A gani na da a ce kin ja shi a jikinki, kin nuna mishi, kin tattale shi, Allah ko ba zai bi matan banza ba, ba zai sake kula su ba." Ta ci gaba da cewa, "Ki tuna fa ke mace ce, kina da kyau, shi kuma mata ya fi so. Wallahi idan kika ce za ki kula da shi Bilkisu, ba wadda zai kula da, babu wadda zai ƙara kula." Bilkisu ta ce, "Ni fa wulaƙanci ne ba na so da za ki gaya mini wani shashanci, gashi dai ma'abocin son ƙamshi ne." Mansura ta ce, To ki duba fa, sai ka ce wadda bata yi karatu ba, ɗazun fa cewa kika yi ko namban shi baki da shi." Bilkisu ta ce, "Allah ke dai ina da namban shi, amma ban taɓa kiran shi ba. Dubi fa ki gani ta ya fito ta ya dace a ce ya kira ni ya ji shin na sauka lafiya." Mansura ta ce, "Bari ki ji, duk abin da Yarima ya miki ke kika so. Su fa maza a yau ɗaukar kai suke yi saboda suna kallon matan da ke yawo a titi, kowane hali gare su, in suka shirya za su iya yin abin da suke ƙoƙarin riƙe abinki zaki, in kika yi sake kuwa wallahi sai su je su ƙwace miki shi. Lokaci yayi da zaki ajiye batun so ko kuma rashin so, ki jawo mijinki gare shi gare ki, ki haɗa shi da addu'a, sai ki ga Allah ya shirya miki shi. Batun ki ce ƙaramin yaro ne ma bai taso ba." Bilkisu ta katse ta da cewa, "Ni fa ba don waɗannan matsalolin na so in auri babba ba, sai shekaru ko kuma mai shekaru wadda sai dai in haƙurin ne zai yi da ni ya ririta ni, amma yanzu duba fa, ni ce zan ririta shi." Mansura ta ce, "Ke ce ba gara wani yaro ba, ba gara wani yaron ba akan wani babban manyan nan masu budurwar zuciya. Kin san Allah, ki kama mijinki, musamman yanzu da babu 'yan mata a gaba. Gashi ma'abocin son mata ne, sannan kuma yanzu duk 'yan matan nan nashi ba a kusa suke ba, sai ka ce ba mace ba. Haba Bilki, haba Bilitawa." Haka Mansu ta zauna tana tsara ma Bilki yadda za ta yi musu da Yarima. A ƙarshe ta ce, "Ba ni wayar ki na kira shi, sai ki mishi duk abin da ya kamata." Bilki ta ce, "Kin san Allah in kika kira shi Ƙila ma wulaƙanci zai min. Mansu ta dubo namban ɗin, sai ta ce ta ga wai Bilkisu ta rubuta Y a namban ɗin. Ta ce, "To kallafa don Allah, namban mijinki ki rubuta Y, me yake nufi?" Bilki ta ce, "Y Yarima kenan, farkon sunan shi na doka mishi." Mansu ta goge ta sa sweetheart. Bilkisu ta ce, "Me wani sweetheart kuma? An ji jiki." Nan da Mansu ta kira layin ringing har ta katse ba a ɗaga ba. Bilkisu ta ce, "Kin gani abin da nake faɗa miki?" Mansu ta ce, "Ai a mishi uzuri." Ta sake kira, nan take ya ƙara ya ɗaga tare da cewar, "Hello, wane ne?" Mansu ta miƙa mata. Nan duk Bilkisu ta dabarbace lokacin da yake sake cewa wane ne. Ta ce, "Ni ce, baka ma san me namban ba ko?" Ya ce, "Ke cewa?" Haushi ya kama ta, ta ce, "Lallai Yarima, ni ce fa Bilkisu matarka. Shine saboda tsananin rashin so ko namba na ma baka da ita." Ya gyara zama, "To ke banda abinki, me namban ki za ta yi min bayan ban taɓa ganin kin kira ni ba? Kina nufin sai na ajiye ta cikin fom ɗina alhalin ba ni da wani amfani gare ba shi da wani amfani a gare ni?" Ya ci gaba da yin haka, "Duk namban da ke fom ɗina masu amfani ne." Nan Bilkisu ta gane laifinta, don haka sai ta ce, "Shi kenan, zan rinƙa kiranka, sai ka yi saving ɗinta ko?" Ya ce, "Lafiya kika kira ni?" Ta ce, "Lafiya lau, na dai kira ka ne na ga kai baka kira ni ba, baka tambaye ni yaya muka sauka ba." Ya ce, "To kun sauka lafiya? Ban zaci za ki so kiran nawa ba ne ai. I hope kowa lafiya ko?" Ta ce, "Lafiya lau, yanzu ma ina gidan Mansura ne, na ce bari na shaida maka don ban faɗa maka zan je ba, kada na yi laifi." Ya ce, "No, ba wani laifi, kina da ‘yancin zuwa duk inda kike son ki je, ni mutum ne wanda ya san ‘yancin ɗan adam." Ta ce, "To na gode, sai da safe." Ya riga ta kashe wayan ma Mansura, wadda ita ma ta ji duk abin da suke cewa saboda sun sa ta a hands free. Ta ce, "Kin so ma gano naki laifin ko? Yaron ya san abin da yake yi, don haka to ki gyara tunaninki. Da safe ma sai ki kira shi ki gaishe shi." Bilkisu ta ce, "Ni duk komai ina ganin shi bambara kwai ne kawai, anya zan iya?" Mansura ta ce, "Za ki iya, sannan sai ki shirya gyara abin da za ku yi na zaman ku nan dai komai. Kada ki ji kunya, sai ki saki jiki, ki jawo shi, ki mantar da shi matan banzan nan, ya zama kafin ya koma kin dasa shi a gare kin dasa kanki a gare shi. Bilkisu ta ce, "To Allah ya sa zan iya, don ni kunya nake ji in je ina ta abin da bai kamata ba, shekarunmu ɗaya da shi fa, nan gaba ya zo ya ce yarinya yake so." Mansu ta ce, "Ai sai ki shi haramun ne auren ku? To in baki sani ba, bari in sanar da ke, Manzo sallallahu alaihi wasallam matan shi ta farko ta girme shi kuma bazaura ce. Shin in haramun ne haka za ta kasance?" Bilkisu ta ce, "A'a." Mansu ta ce, "To don Allah ki saki jikinki, ki riƙe mijinki, Allah ya san dalilinki, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, kuma gata Ubangiji ya yi miki, sai nan gaba za ki gane haka, ga lada in kika yi sanadiyar shiryarsa." Bilkisu ta soma yarda da shawarwarin Mansura, haka ta ci gaba da kwanakin ukun da za ta yi sun shirya duk yadda za ta yi in ta koma. Ta gyaɗa kai ta sha komai, ta shirya sosai kuma ta ɗauri aniyar babu sakaci daga yanzu. Cikin kwanakin nan sun yi rabon tsaraba, su Sakina sun koma gidajensu cike da tsarabobi da yawa da ‘yan uwansu, har ma da abokan arziki da abokan zama. Bilkisu ko ranar da za su tafi ta ƙara shiri sosai, sauran batu za su yi shi a waya. Ita ma Mansu haka ta juya Kaduna cike da tsarabar da Bili ɗinta ta ciko mata da shi. Tun a cikin mota tana kwance, zuciyarta cike da tunani, tana ta kai kawo yadda za ta jawo Yarima gare ta. Nan take ta ciro wayarta ta soma neman Yarima, sai ta samu kanta da karya muryarta. Lokaci da ya ɗauki wayar yana faɗin hello, ta ce, "Mijina, gani nan ina dawowa." Ya yi ɗan jim don muryanta ta doke shi, sannan ya ce, "To sai kun iso." Ta ce, Kana murna kuwa?" Ya ce, "To murnan me zan yi?
Me kike min idan kina gidan? Ta ce, la, dama kana so ma wani abu ne shine baka sanar da ni ba? Ya ce, au, da sai na sanar da ke ko sai na sa ki? Ina ce tun kafin ki zo gurina an karanta miki zaman aure zaki ai. Ta yi ‘yar dariya irin na kisa ta ce, oh yes, na manta ne. Ya ce, to shikenan, yanzu kin san ina driving ne, tun da kin je sai a tuna miki. Ya ci gaba da cewa, sai kin iso. Ya kashe wayar. Sun iso dab da magariba, ta shiga gurin su Umma suka gaggaisa, ta kuma sanar da Umma iyayenta suna godiya kafin su zo su shigo su yi nasu godiyan da tsarabar Zaria kuka ne. Ta miƙo mata tsarabar Zaria, kuka da kuɓewa da sauransu, tunda kowa ta san abin da suke duka. Da ta koma sashen su kuwa, lokacin ta gama share mata ko ina an goge, ta yi wanka ta shirya cikin wani material blue, ta yi mata kyau, ta ɗaura ɗankwali, ta kuma cire, sai ta ɗaure gashinta da ɗankwalin, ta nufi sashin Yarima. Gabanta na faɗuwa ta same shi kuwa yana waya da wannan budurwar nashi. Ta danna zuciyarta har suka gama, ya dube ta fuskar shi kamar kullum, wato dai a ɗaure take. Ta zauna kusa da shi ta riƙe hannun shi tana murmushi ta ce, mun dawo. Ya dubi idanunta, kun dawo lafiya? Da idanu ta amsa mishi tare da ɗan ɗaga gira. Wani iri ya ji a jikin shi har sai da ya yi tsam. Ta fito da harshe ta ɗan lashe leɓenta, kowa yana gaishe ka. Muryar shi ta ɗan sarƙe, na amsawa. Ta miƙe kamar za ta fita, ya bi ta da kallo tamkar ya ce ta dawo, amma girman kai ya hana shi. Kai ta juyo nan take wani ɗauke kai ta dawo. Ka ci abinci? Kin damu in ci abinci ne? Ta sa yatsunta daga goshinta ta biyo da shi ta kan karan hancinsa har zuwa leɓensa tana cewa, sosai ma kuwa, me kake so na kama? Shi kam tuni ya soma sakin layin da yake, dan kuwa duk jikin shi ya motsu, gani yake Bilkisu da ya sani ce ‘yar ƙauyen nan mai ɓoye kanta. Ya dai dake ya ce, to na ƙoshi. Ta nufi firij da ɗauko jus ɗin da ya fi so, ta zo ta tsiyaya cikin kofi ta miƙa mishi, to sha wannan. Ya amsa babu gardama. Ganin yadda Yarima bai gwale ta ba shine ya bata ƙarfin gwiwar shige mishi. Shi kuma ya kasa gwale ta ne don kawai yana cikin buƙata sosai. Kwanakin duk a matse yake. Ta ce, ni ina jin yunwa, bari na je na ci abinci. Kamar ya ce za ki dawo ne, amma sai ya share ta ta fita. Ko da ta gama cin abinci sai ta sha kankana da rake, ta sha haɗaɗɗiyar zumar ta, sannan ta bi duk gaɓoɓinta ta sa turare. Bata sa komai ba sai rigar bacci. Shi kuma lokacin ya riga ya wanka ya sa rigar bacci, ya kasa nutsuwa, jin shi yake yi tamkar ya ɗauki waya ya kira ta. Nan take ya samu kanshi da addu'ar Allah ya kawo ta. Yana kai kawo tsakanin bedroom zuwa falo, kamar daga sama sai ya soma jiyo ƙamshinta. Sai da ya shaƙa sannan ya ɗan juyo. Ita kan cikin rigar baccinta ja ne, yana iya kallon duk abubuwan da ke gaɓoɓinta. Wannan ta haɗu, wanda nan take ya shiga ruɗu har ya kasa ɗauke idanun shi daga kanta. Ganin hakan ne ya sa ta gane tarkonta ya haɗu. Don haka ta je da gudu ta zo ta ƙariso kusa da shi, sai ta sassauta murya ta ce, dama na zo ne in maka sai da safe. Ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, to sai da safe. Ta juya za ta tafi, ya wani ɗauke numfashi, ɗaukar numfashinsa, zuciyar shi ta kasa daurewa. Nan da nan ya yi taku ɗaya na biyu, ya riƙo hannunta ya jawo ta zuwa ƙirjinsa, ya sa hannu ya ɗan ɗago fuskarta. Nan take ta buɗe mishi bakinta tare da miƙo mishi harshenta cikin ɗaki. Ya amsa. Nan ta tuna Mansuda ta ce, duk abin da ya yi miki ki mishi, ki kuma yi abin da ma bai sani ba. Ki nuna kuma dama can baki so mishi ba ne. Nan take ta zage gurin son burge shi, sai ga Yarima ya kasa tsayuwa, sun kai ga zubewa. Ba zai yiwu in ba ku labarin halin da Yarima ya kasance a wannan daren ba don ya sha mamaki. Domin Yarima ya samu kanshi ne a cikin wata duniya na daban mai nisan gaske. Ita kanta Bilkisu ranan ne kawai ta san dai ta yi wauta. Duk da suna iƙirarin ba su son juna, ko da suka samu nutsuwa sai Bilkisu ta nemi ta koma ɗakinta, sai ya dube ta, zuciyar shi tana mishi wani irin fari tas. Ya ce, ki kwana a nan kin ji beauty na? Yana magana ne yana kallon fuskar ta, gira kurum ta ɗaga mishi, don haka sai ya janyo ta zuwa ƙirjin shi. Safiyar ranar sai gurin ƙarfe 10 ta fito daga nan ɗakin ta nufi nata sashin, tana kuma mamakin yadda Yarima ke nan da ita. Lallai gaskiyar Mansura ne har da laifinta. Tana sashen Umma ya shigo yana ta wani shan ƙamshi. Kuyangi na gaishe shi, ita kuwa sai ta yi murmushi. Ta ɗan saci kallonta, sannan ya zauna ya gaida Umma, ita ma ta gaishe shi ya amsa yana wani daddakewa. Umma ta ce, kun je kun gaida Modibbo kuwa? Ya ce, a'a, sai da daddare. Bilkisu ta ce, ina son ma in je in gaishe da kakata, ita ma ta ɗan yi fama da ciwon ƙafa. Umma ta ce, to shikenan sai ku wuce gaba ɗaya ai daga nan. Ya miƙe ya fita. Yinin wannan ranar dai shi yake tamkar wani sabon ango yake jin shi. Ya daɗe yana son ganin ranar da Bilkisu za ta amsa gayyatar shi, wato ya kusance ta, tana so ba ta yi mishi tamkar gunki ba. Sannan wani abu da ya tsaya mishi cikin rai shine yana jin ta fiye da duk matan da ya bi, duk da kasancewar su fararen fata ne, bai ma san yadda zai kwatanta ta ba. Matsalar ɗaya ba wai yana son ta ba ne, amma banda haka ko ta ina ta fiye duk matan da yake harka da su, ta fiye zaton shi. Yana jin zai iya zama da ita tunda so ba matsalar shi ba ne. Na shi ganin ma in ka ɗauke son Allah da manzonsa, to duk wani abu da za ka gani ina kamar abinci ne kawai. Haka ka ce ina son kaza, ina son kaza ka saya, to shi dai bai yarda da wani soyayya ba. A nashi ganin mace da namiji ba wai suna son junansu ba ne, kawai suna haɗuwa ne don sha'awarsu su biya ma kansu buƙata. Amma game da wancan son, shi bai san shi ba ma. Daren ranar ta shirya cikin atamfa sufa, ta ɗora after dress, ta nufi ɗakin shi. Yana sanye da shadda mai ruwan siminti, tana ta sheƙi, ya yi kyau. Ta ce, kai, gaskiya fa ka yi kyau cikin dogayen kaya. Ya ce, ni kuma damuna suke yi. Ya dubi shigarta, ni fa duk irin kayan nan ba sa burge ni, na fi son waɗanda za ki fito cikin beautynki. Amma za mu shiga kasuwa in saya miki. Ta yi murmushi ta dubi kanta. Kana nufin ban yi kyau ba? Ya ce, a'a, ai ke kullum kina da kyau. Mu je ko? Cikin mota suna tafiya, yana tuƙi jefi jefi kuma idon shi suna sha'awar kallonta. Ta ce, wash. Ya dube ta, yaya ne? Ta yi ƙasa ƙasa da murya, ina jin bacci ne. Ya ce, to kwanta mana. Ga mamakin shi sai kurum ya ji ta kan cinyar shi. Nan take kuwa kan motar ya so ya kubce mishi, domin ba kwanciyan kawai ta yi ba, sai da ta kai hannunta wata jihar a cikin salo na jikin shi. Da sauri ya tsaya gefen titi ya dube ta, kina son mu faɗi ne? Ta yi ‘yar dariya sannan suka ɗau hanya. Ta ce, haka za mu je babu tsaraba? Don haka suka shiga wani supermarket suka yi tsaraba suka wuce. Gurin Umma suka soma zuwa, haka kawai sai ya ji tsohuwar ta mishi, musamman yadda ta yi ta yi ma Bilkisu nasiha kan cewa ta yi mishi biyayya. Shi ko gogon naka ga son girma sai ka ce gyambo. Ya tsani Bilkisu ta nuna ita sa'ar shi ce. Daga ƙarshe ta yi ta sa musu albarka suka fita suka nufi wurin Modibbo. Ya samu sauƙi, sai dai jikin Girma. Nan ya ji daɗin ganin su, ya musu nasiha sosai, ya kuma jaddada ma Bilkisu ta yi haƙuri da mijinta sannan ta yi biyayya. Don haka suna mota yake cewa dai kin ji ko ina ana cewa ki min biyayya, amma ke sai ki dinga nuna mini kin girme ni. Ta ce to shi kenan. Yana cikin magana babu zato ya ɗan buge mata baki, ta riƙe bakinta da hannunta, shi kuma ya ɗaura fuska har suka je gida babu wanda ya ce kuma kowa ƙala. Bayan sun isa gida ta dube shi yana sauri ya fita daga motar, ta miƙe ta riƙo hannun shi. Sorry, na san kai ne babba, don haka don Allah kada ka yi fushi, ka ji mijina? Fita kawai ya yi, sannan ita ma ta fito ta ƙofar da kai tsaye za ta kai su sashin shi. Suka shiga gida, da ƙyar ta shawo kan shi, sannan ta nufi gurin su Umma ta shaida musu sun dawo tare da sanar da su cewa duk sun gaishe su. Cikin satin banda soyewa ba su komai. Yanzu Yarima ba shi da matsala game da mace, domin duk sanda ya zo da buƙata ba ta nuna ta gaji, duk da kuwa cewa tana ƙarfin hali ne. Ko da suka yi waya da Mansura, ta yi wa Mansura complain na cewa Yariman ya liƙe mata, tana daurewa ne kawai. Mansu ta ce ki ci gaba, a haka za ki saba. Sannan idan za mu zo bikin su Magajin Malam, zan zo miki da wani magani, in kina amfani da shi to ke ma za ki daina saurin gajiyan nan da wuri. Yanzu amma baya waya da 'yan matan nan nashi sosai ko? Bilkisu ta ce tabɗi, yana yi, sai dai yanzu yana ɗan ragewa, kuma ina masa dabara ina kashe wayoyin nashi tun daga ranar da muka kasance tare, amma yana amsan wayar wata shegiyar mace muna kwance fa. Idan na yi magana sai ya nuna ya yi fushi, da ƙyar na dawo nake samu na sha kansa. Tun daga nan kuma da na kula da halinsa ya soma nisa, sai in kashe su idan na ga hankalinsa ya ɗan yi nisa. Mansu ta ce to ki dai dage kuma ki daure, zan zo miki da wasu sinadarai. Bilkisu ta ce to sai kin zo. Yarima ya gama komai game da course ɗinsa wanda zai yi a ƙasar Amurka. Zai yi course ɗin ne akan gyaran fata, wato plastic, don ya ga ba mu da waɗannan likitocin a nan gida Najeriya. Sai dai ya saita tafiyar tasa ne bayan bikin aminin shi, wato Magajin Malam. Zaman Yarima da Bilkisu su kansu ya sha musu daɗi, duk da haƙuri kawai take yi da halin nasa da saurin fushi irin nashi da kuma jin ƙai, sai dai tana ƙoƙarin ta ga ta kauce ma duk wani abu da zai sa su yi saɓani. Tun daga ranar da suka soma kwana guri ɗaya har yau babu wanda ya kuma tunanin kwana shi kaɗai, domin hakan ya sa su shauƙi da farin ciki. Daren yau saura kwana 6 kenan bikin Magajin Malam. Yarima babu zama, yi nan yi nan, yi nan yi can. Yau ita kuma Bilkisu duk ba ta jin daɗi, sai dai sharewa kawai take yi, domin ta fahimci na halin da take ciki tabbas akwai shigar ciki, wadda shi kuma Yarima ba ra'ayinsa ba kenan. In ya sani ma za su yi rigima ne. Ta shigo falon Yarima yana zaune yana duba sauran katunan waɗanda ba a kai su ga masu shi ba. Ta ce sannu da hutawa abokin ango. Ya dube ta da kyau sai ya ajiye katin. Zo ki ji. Ta isa gurin shi. Gaskiya kin ƙara kyau fa, sai dai kuma na ji jikinki da ɗumi ya fi na kullum. Ta ce to. Ya kuma manna ta da jikin shi, ko dai kina zazzaɓi ne? Ta ce a'a, ƙalau nake. Ya dubi fuskar ta, to mu je in sai miki kaya irin na 'yan gayun nan ko? Ta ce to mu je. Wani ƙaton supermarket suka shiga, san Bilkisu bata ga abin da ya burge ta a ciki ba. Shi ko Yarima sai jidar kaya yake yi yana ayyana wa yadda zai gansu a jikinta.
Suka koma gefen takalma, nan ma ya ɗiba mata, haka ya biyo su da kayan ledodi cikin mota. Takaici ya cika ta, babu halin da ta nuna yanzu abin da ke damunta ya hau fushi, sai dai tana ganin an kusa jin kansu inda ita yake nufi ta sa kayan nan. Bayan sun iso gida da zumuɗin shi ya ce ta gwada kayan, duk wadda ta ɗago sai ta gan shi ɓingil da gaske ɗin, har wandunan rigunan kuwa duk mai hannu ɗaya sai mai hannun singileti sai wadda sam ba ta da ma hannu. Ta dube shi, wai kana nufin ni zan sa waɗannan kayan? Ya murtuƙe fuska, ban sani ba tunda ina da wata matar bayan ke. Don rainin wayo zaki ce ina nufin ke zaki sa? Ta ce to tsaya mana ka ji abin, ai ba na faɗa ba ne. Ba zan iya sa kayan nan a nan ba saboda ka duba gidan nan gida ne na jama'a. Haushi ya kama shi ya ce to me zai hana ki sanar da ni tun a can sai da na yi asarar kuɗina? Ai da kin sani da muka je sai ki ce ni fa ba zan sa ba. Sai kika bar ni na saya sannan ki raina min wayo yanzu ki ce ba za ki iya sawa ba. Ta tausasa murya, baka fahimce ni ba ne mijina, ni fa saboda mutane ne na ce maka. Ya ce to gurinmu da akwai mutane ne? Ki gaya min wadda yake shigowa nan gefen. Ta ce masu aiki suna zuwa, kaga su jakadiya ma suna shigowa. Kaga bai dace su ganni a haka ba. Ran shi ya sake ɓaci, a fusace ya dube ta, shin wai ke har ma kin san abin da ya dace ne? Kin isa mu tsaya ina ja in ja da ke? To bari in sanar da ke, ni ne wadda 'yan mata suke son su nuna isansu. Ina son kaya, suna son kuɗi. Ina ba su kuɗi kuma su saya su sa don na gani a jikinsu in ji daɗi. Ya miƙe tsaye ya ci gaba da cewa, amma ke ko kullum baki da burin da ya wuce ki ga raina ya ɓaci. Ban san ɓacin rai ba sai da na haɗu da ke. Please, kwashe kayan nan ki bar ɗakin nan tun kafin ranki ya ɓaci. In ma za ki ƙona ne ki je ki ƙona. Ke kin gama raina min hankali, kin maida ni tsaranki tun da mu sa'annin juna ne ko? Shikenan. Za ta sake yin magana ce fita, na ce ba na son jin muryarki. Haka ta kwashe kayan ta fita, jikinta sanye cikin kuma ran shi ɓaci, ganin shi ta mai da shi mara tunani ƙaramin yaro tunda bai isa ya sayi kayan ta sa ba. Lokacin kwanciya ya yi, ta yi shiri ta nufi ɗakin shi, tana zuwa cikin ɗarɗar baya falo ta shiga bedroom, tana shiga yana fitowa daga wanka. Wani kallo ya watso mata tare da ɗaga murya gurin cewa me kuma ya kawo ki ɗakina? Sai da ta zabura sannan ta ce yi haƙuri. Ta daure ta nufo shi, kana goge ma jikinka. Ki fita na ce bana buƙatar ki, babu wata mace da ta isa in saurare ta matuƙar ba za ta yi min yadda nake so ba. Matan waje ma suna mini biyayya ballantana matar aure na. Wallahi ni na sani mata da yawa da za su so su samu aure na ko tsirara na ce su yi za su yi min, suna yawo cikin gidana sun san yadda za su yi. Don haka fita kawai, kada ki ɓata min rai. Sannan yanzu kin wani ɗebo jiki don gani jarababbe ko? To ki sani kwanciyar hankali ce take sawa a yi komai. Haka Bilkisu ta koma ɗaki ta faɗa kan gado, lallai ta tsokano shi ma Yarima ko da ya kwanta sai ya ji shi daban. Cikin 'yan satukan nan sun shaƙu da juna, musamman gurin kwanciya. Bilkisu ta mirgina nan ta juyo nan, ta janyo filo ta ɗora kan ƙirjinta, kewar mijinta ta cika falta ranta fal. Shi ma daidai wannan lokacin duk ran shi ya ɓaci, amma jikin shi yana maraicinta. Hakan zuciyar shi zogi take, har ma ya soma tunanin ko dai ya ɗauki waya ya kira ta ne. Ya tashi ya zauna tsakiyar gado, ba wai sha'awar ta ce ta hana shi bacci ba, a'a zuciyar shi ne kawai daga can ƙasa take tsananin son ta ganta. Ya janyo waya zai kira ta, sai kuma wata zuciyar tana cewa shin ka yarda ka zubar da ajinka ka kira ta? Ta yi ma laifi fa, kuma kai ne ka kore ta. In har ka kira ta gobe za ta iya maka abin da ya fi haka, tunda ta san za ka jure.
Ba za ka iya jurewa ba, dole sai ka kira ta. Tsaki ya ja sannan ya jefar da wayan kan gado. Ita ma duk ta damu, sai tana ganin cewa har biyayyar da za ta yi, me zai hana ta yi yadda Yarima yake son ɗin? Wannan duk laifinta ne, yau ga ta za ta kwana ita kaɗai tana kewar ƙamshin jikin mijinta. Ranar ko an tafka ruwan sama, haka suka kwana jin sanyi duk da bargo kowannensu ya shiga, sam babu wani baccin da suka yi sai juye-juye. Oh Allah, shin me yasa suka damu da juna haka ne? Da safe bayan Bilkisu ta yi wanka nan ta soma ɗaɗɗaga kayan nan, tana ganin kowanne ne ya ɗan fi dama-dama ta sa don ta je banɗaki. Shi ko Yarima ƙosawa ya lokacin zuwa gaida Umma yayi don ya je gaishe ta ko zai ga Bilkisu, don zuciyar shi ta daina zogi. Bilkisu kuwa ko da ƙyar ta samu wani siket, gashi dai har ƙasa dogo ne, sai dai yana da tsago daga ƙasa har cinya. Sannan rigar bata rufe cibiya ba, kuma daga sama duk ƙirjinta waje, sannan kuma baya ma kusan rabi a waje yake ta sama. Haka dai ta daure ta sa tare da sa takalmi ɗaya daga cikin su mara tudu sosai. Hijabi ta ɗaura sannan ta fito, amma kafin ta sa hijabin sai da ta kalli kanta a madubi ta ce, "Oh, dube ni sai ka ce wata 'yar iska ko kuma irin 'yan good evening ɗin nan." Tana shigowa falon nashi na ƙasa, shi kuma yana saukowa. Zogin da zuciyar shi ke mishi ya tsaya cak, wani sanyi ya ji a ran shi don ya ganta tamkar ya ruga ya rungume ta. Sai wata zuciyar tana ce mishi, yanzu kai zaka nuna mata hakan akan ka damu da ita ne? Nan take dake ya kuma nufin fita, da sauri ta sha gaban shi sannan ta cire hijabin. Wani daɗi ya rufe shi amma ya sha mur. Ta ce, me zai sa ka ɗaure? Kalli fa, ban yi kyau ba ne? Ya kalli ƙwayar idanunta masu hana shi mata gardama ya ce, "Beauty, kina son ki bani wahala ne? Me yasa koyaushe burin ki raina ne ya ɓaci? In za ki min adalci, ni fa dole aka min kamar yadda ke ma aka miki. Amma ba na son in matsa miki, ke kuwa kin fi son ki ɓata min." Ta dubi fuskar shi, na daina duk abin da na san baka so, duk abin da kake so shi zan yi. Ya yi ajiyar zuciya sannan ya ja ta zuwa ƙirjin shi, sai ya ji tamkar sun shekara ba su ga juna ba ne, har ma bai san lokacin da ya ce "I miss you" ba. Sai dai ya ji ta ce me? Sai da ya ji ta ce me kace? Nan suka manne da juna, ji suke yi tamkar su shige jikin juna. Ko saboda menene? Oho, ni dai ban sani ba. Ni dai bana ji su kansu sun san dalili. Nan fa suka nufi falon shi suna manne da juna, sai gashi ranar tare suka karya. Har Yarima yana ‘yan tunani a ran shi cewa dama cin abinci da mace haka yake da daɗi da burgewa. Duk sanda zai ci abinci a baki take bashi, ya kalli idanun nan nata masu narkar mishi da zuciya, tana murmushin nan nata ɗan ƙarami wadda yake karyar da zuciyar shi. Ko da aka jima sai ya bar cin abincin, bai san ma ya zuba tagumi ba yana kallon ta. A zuciyar shi son yake ya gano shin ma me yasa ita wannan matan ta fita daban cikin duk matan da yake harka da su ne. Sauran 'yan matan shin nan baya damuwa in sun samu matsala ko da za su kai yaushe ne a jikin shi. Sannan duk lokacin da ya gama biyan buƙatar shi da su, sukan fita mishi a rai, sai dai ya daure. Amma tun da ya haɗu da ita, ita fa ta sauya mishi wasu abubuwa da dama. Shi dai bai san damuwa ba kuma bai san tunani ba, kullum yana samun kanshi ne fa yau, amma a sanadiyar wannan yarinya ya san duk waɗannan abubuwa. Gashi baya son ta yi nesa da shi. Hakan nan duk lokacin da ya kusance ta yakan samun kanshi a wata duniya na daban. Yakan samu nutsuwa, wani sabon sha'awar ta ne yake daɗa shigan shi kullum. Yana so ya ji ta a manne a ƙirjin shi, yana bala'in son ɗumin jikin yarinya. Yanzu ma da suke karyawa jin shi yake tamkar wata rahama ce yake sauko mishi a cikin jikin shi. Ta hura mishi iska da bakinta a fuska.
Sai ya limshe ido, manyan idanun nan nashi suka dube, sannan ya dube su a kan fuskarta. Ta ce, "Ka ƙoshi ne?" Gira kawai ya ɗaga mata alamar e. Ta miƙe ta nufi, ta miƙa tafin hannunta ta saƙalo shi a kafaɗa. Yatsun nan nashi ta matse su gam. Ya ɗan yi jim yana jin wani abu yana ratsa shi dukkanin jikin shi. Shin me yasa kullum jikin shi idan ya haɗu da nata sai ya ji tamkar ranar suka fara taɓa juna ne? Me yake damun shi ne? Menene a jikin yarinyar nan ne haka? Ya miƙe da ita tsaye, ya zagayo da ita inda yake, ya ɗora ta kan cinyar shi, sannan ya ce, "Jikina ya shaƙu da naki." Ta ce, "Ni ma haka, har na soma tunanin in ka tafi kwas ɗin nan yaya zan yi?" Ta tsura ma fuskar shi idanu, ya yi murmushi, "Zan so mu tafi tare. Me yasa ba za mu saba ba a lokacin zamanmu a Malaysia?" Ta ce, "Kai ne ka ja ai, sai ka yi ta kawo mata bayan kuma ina nan." Ya ce, In na kawo su kuwa, ai ba ni nake kawo su ba, su suke kawo kansu. Ai ke ma da kin kawo kanki da mun saba." Ta ce, "To shi kenan, ni ai ba na so ta min wulaƙanci ne." To mu bar wannan zancen, an jima za mu je ki gyara gashin ki ko? Ni ma ina son yin aski, duk na yi muni. Ta dube shi, ko bana ni ko bana ganin muninka. Ya kwanto da ita kan kafaɗar shi, "Saboda me?" Ta ce, "Saboda kana da kyau kullum kuma da kyanka kake." Ya yi murmushi. Sallamar Magaji ita ce kusa da su ta sa suka ɗago kai. Ya ce, "Tun a bakin ƙofa nake ta zuba uban sallama amma an min shiru." Bilkisu ta soma ƙoƙarin sulalewa daga jikin shi, ya riƙe ta yana cewa, "Wani ƙauyancin kuma kenan? Magaji baƙonki ne." Magaji ya ce, "Ki yi zamanki, in Allah ya so mu ma mun kusa shiga wannan ajin." Ita dai kawai gaba ɗaya kunyar kayan jikinta take ji, tana ganin duk jikinta ya yi a waje. Yarima magana suka yi akan dining ɗin da dinan da za su yi. Ya tafi yana cewa, "To Gimbiya, ni na wuce tunda yau kam ko gaisuwa babu." Yarima ya miƙe, "Zo mu je ɗaki ki ɗan min tausa." Ta ce, "Da mun gaida Umma mun dawo tukunna ko?" Sai ki bari ko da yaushe za mu je mu gaishe su. Ya sa hannun shi cikin rigarta. To batun inda ya kai hannun shi dai ko abin da ya taɓa ba sai na tsaya yi muku shi ba. Bikin Magaji ya kasance ranar ɗaurin aure aka kawo amarya su Mansu ƙirjin biki. Ɗakin Bilkisu ta yada zango har da su Auta Asma'u ta biyo Mansu. Ranar kuwa aka yi dinner, Mansu ta yi musu ɗinkin kayan da za su saka ita da Bilkisu da suka shirya. Gaskiya sun haɗu. Mansura ta kalli Bilkisu ta ce, "Sai ka ce ke ce amaryan, gaskiya kin yi kyau, kin tsaru fa." Yarima yana falon shi suka gama shiryawa ya soma kiran layin Beauty kamar yadda ya rubuta cikin wayar shi, amma sai ya ji wayar tana ringing nan kusa da shi. Ya ɗauko wayar ya duba, sai ya ga ta sa "Sweetheart". Ya tsura ma sunan idanu, da gaske ne shi sweetheart ɗinta ne? Sai ya samu kanshi da jin daɗin hakan, ya dubi Magaji, "Kaga ita wannan ma a nan ta bar wayar tata. Ina son in ce su yi sauri don ni bana cikin tsarin nan na African time." Magaji ya ce, "Haka ne." Sai ga ta ta shigo. Shagala Yarima ya yi da kallonta. Ta yi kyau cikin riga da siket ɗin da wani yadi golden mai walƙiya. Ɗinkin ya fito da surarta tsantsan, ga kuma net ɗin da aka naɗa shi ɗan daidai. Takalmi mai tsini ne. Magaji ya ce, "Kai, gaskiya Bilkisu, kada fa ki fi amaryan tawa kyau." Tunda Yarima yake ya ci gaba da jin ƙamshi. Daga wannan lokacin kuma sai ya fara jin kishin mace a ranshi.
Domin ji yayi baya son kallon da Magaji yake yi wa Bilkisu. Don haka sai ya ce, "Kai ka kai idanunka mana wani wurin, me za ka kai idanunka kan matata? Fita ka jira ni ina zuwa." Magaji ya fita yana dariya tare da jin daɗin yadda 'yan kwanakin nan abokin nashi ya soma hawa kan layi. Yarima ya dube ta, "Ina ta kiran wayanki, ashe ma kin bar wayan a nan." Ta ce, "Eh wallahi mun gama shiri." Ya sake kallon ta sama da ƙasa ta yi murmushi. Kawai kai ya ɗaga kawai sannan mu je. Ta ce, "To bari na ɗauko jakata in sanar da Mansu." Ta je ta fito da amarya. Mota ɗaya suka shiga da amarya su Yarima kuma da ango. Sun riga zuwa sannan amarin suka iso. Shi Yarima sai ya samu kanshi da zare idanu ya ga ta inda Beauty za ta ɓullo, domin kwalliyar da ta yi kai yana buƙatar kallonta. Kawai mazan gurin za su yi, ita kaɗai za su ta kallo. Ita ko tun da suka rako amarya sai suka koma gefe ita da Mansu suna labarin kayan barka. Tana ce mata, "Sai mun matsa zan baki, sai na ga a can ke da Yariman naki." Ta ce, "Wallahi wani sa'in in kin gan mu za ki zata dama can masoya ne." Mansu ta ce, "Za mu so ku zamo masoyan juna ai. Kuma yanzu haka ma na san za ku so juna." Bilki ta ce, "Ina, ai na yi rashin wannan kalmar har abada. Ba zan taɓa samun mai sona ba wanda zai dube ni ya ce, 'Bilkisu ina son ki.' Wannan tunanin ma tuni na cire shi a cikin raina, tunda na riga na yi aure, mijin kuma ba wai yana sona ba ne bare ya dinga gaya min." Mansu ta ce, Ke wata rana fa zai zo ya ce yana son ki." Bilkisu, "Ban yarda ba, ni dai shi za ya yi wuya mu so juna ni da shi. Don Hausawa suna cewa in mutum ya ƙi ka da safe sannan da yamma ya zo ya ce yana son ka, wallahi ƙarya ne. Kuma Yarima ba shi da nufin ya gaya min cewa yana so na, yadda ba so nake aka yi auren ba shi ma haka ne. Ba wai yana so na ba ne, ni dai zaman lafiyan da muke yi yanzu ya yi mini." Suna ta zuba ba su san shi can Yarima ya shiga ruɗun tunanin ganinta ba. Don haka ya ciro wayar shi ya shiga neman layinta, zuciyar shi kuma tana raya mishi cewa ƙila ma wani namijin ne ya kira ta. Abin da bai taɓa yi wa wata mace ba shine ya kira ta. Ya kira ta fiye da ɗaya. In ya kira ta mace sau ɗaya bata amsa kiran ba don bata gani ba ne, har ya ƙara kiranta, amma yau kira har biyar wayarta na cikin jaka bata sani ba. Sai a na biyar ɗin ne ta ji vibration ɗinta da take ta ciro wayar, call ɗin ne yake yankewa. Tana ganin five missed call ta gani ta dubi Mansura, "Yarima na nema na, bari na je." Mansura ta ce, "Na san tare za ku zauna ko? Bari mu zauna da su Auta." Bilkisu ta ce, "Faruk ya gudu yana ganin ɗaurin aure." Ta ce, "Shi ma dole ne, ya san yanayin." Cikin Bilkisu ta nufi gurin Yarima wadda zuwa lokacin yana ta kasa idanu. Ko da ta zo ta zauna bai ko kalle ta ba, sai ta dube shi sai ta samu kanta da shakkar shi. Ta ce, "Gani." Ya mata banza. Ta ce, "Ina tare da Mansura ce." Sai ya kalli gurin yana cewa, "Ga ma Shattima can da Yakubu sun zo." Sai, "Eh sun zo, ba mu haɗu ba, sai dai mu yi magana ta waya." Jin suna hirar abokansu sai ta ja bakinta ta yi shiru. Ya katame musu. Aka yi ta ciye-ciye ana ta shaye-shaye. Shi ko Yarima sarkin Kalle-kalle yana ta faman shan ƙamshi. Sai dai zuciyar shi ta ƙi nutsuwa, gani yake yi duk mazan wurin suna kallon Beauty, don haka duk sai ya ji zaman gurin ya ishe shi. Lokacin da amarya da ango suka fito domin a yi musu liƙin nan, Yarima ya tashi yana yi wa ama ya ci gaba da yi wa aminin nashi ruwan 'yan dubu-dubu. Sumayya kuwa sai ta soma zuba ma Yarima. Magaji da Bilkisu sun san dalilinta na yi wa Yarima liƙi, amma ba shi bai san ko me take nufi ba. Bilkisu ta taso da nufin ta yi musu liƙi, lokacin guri ya cika ana ta cunkoson liƙi. Ta ciro kuɗin kenan za ta raɓa ta liƙa, sai ta ji Yarima ya janyo mata hannu, ya dawo da ita ya zaunar. Cikin fushi yake cewa, saboda baki da hankali shi yasa zaki kutsa cikin maza kina gogar jikinsu ko? Ta dube shi a raunana ta ce, zan fa musu liƙi ne kawai nema. Ya ce, ibada ce? Me ya hana ki zuwa tun kafin gurin ya cika? Shiru ta mishi, a ranta ko cewa take, masifaffe, ka ji da shi. Na kula yau rigima kawai ne kake yi cikin zuciyarka. Nan ta zauna tana kallon yadda ake ɓarin kuɗi. Bayan sun dawo sun zauna, sai aka ci gaba da abubuwa. Can wani mawaƙi ya kuma shigowa. Bilkisu ce farkon zuwa yi su Magaji liƙi. Lokacin da aka je don yi wa mawaƙin liƙi, Yarima sai ya ji zuciyar shi tana wani irin tafasa. Ya kasa tashi, bai ankara ba sai dai ya ga wani yana manna mata kuɗi. Ita ma ta tsorata, don haka ta fita, amma sai ya bi ta da liƙi ta baya daf da gurin zamanta. Ta juyo ta ce, kai malam, lafiya? Sai ya ce, ita ce ta kawo haka malama. Tsaki ta yi tare da cewa, ka shiga taitayinka, ni matar aure ce. Wucewa ta yi ta zauna inda yake. Ya ce, ni ma mijin aure ne daga inda yake, sannan zan bincika in samu labarin ke. Juya ya tafi. Yarima fa wai ai ji ya yi tamkar ya gina rami ya binne kanshi don baƙin ciki. Nan take ya yi waya ya ɗaure fuskar shi tamkar bai taɓa dariya ba, idanun shi sun yi dishi-dishi suke ganin Bilkisu. Bilkisu ta dube shi cikin fargaba, sai ta ji dama bata zo wannan wurin dinan ba. Ta rasa kalmar da za ta yi magana da ita. Shi ko daurewa ya har aka tashi bai tanka ba, bai ce komai ba, ya ɗauki mota ya fita a guje tamkar zai tashi sama. Bilkisu duk ta tsorata don tana kallon fitar shi. Nan take ta shiga neman layin Mansura. Bayan sun haɗu ta ga Bilkisu duk ta firgice, ta ce, lafiya Bili, menene? Ta ce, mu yau kam Yarima na lura yana neman rigima da ni ne. Nan ta bata labarin duk abubuwan da suka faru a gurin. Mansura ta ce, to kada ki damu, kishi ne kawai, mu je gidan mu lallashe shi. Bilkisu ta ce, wannan shu'umin ne za a lallashe shi da sauri? Ban taɓa ganin yayi irin wannan fushin ba. Ni ba zan je inda yake ba. Mansura ta ce, ai ba za ki sani ba, in kika ƙi zuwa sai ya fi jin haushin ki fiye da in kika je. Ki je kawai ki kwantar mishi da hankali, ko da faɗan ne ki nuna mishi ke ma kin damu, ki ba shi haƙuri. A haka sai ku iso gida. Suka iso gida jiki a sanye. Ɗakin shi ta nufa, yana kwance kan doguwar kujera, ƙafafun shi suna kan hannun kujerar yana karkaɗa su. Fuskar shi tana kallon silin, wani zuge zuciyar shi yake yi, idanun shi rufe, gani yake yi sanye da farin yadi yana yi wa Beauty liƙi. Yana ta kallon wannan mutumin a idanun shi. Da sauri ta zo ta tsugunna gaban kujerar. Shine za ka taho ka bar ni? Ya dube ta, ta ga mamakinta, sai ta ga yau ƙwayar idanun shi ta yi jajawur. Tsawa ya daka mata, fita, ki fita na ce. Ta ce, ba zan fita ba sai ka gaya mini me na maka. Ya miƙe zaune a fusace, ce, kina nufin baki ma san me kika min ba? Ta ce, ka yi haƙuri, kwantar da hankalinka sai ka gaya min. Ya tsaki na ce, ki fita ko ba na son ki nuna damuwa a kaina, ko kuma ba na son in riƙa samun damuwa. In kuma za ki koma ne gurin wadda ya tsare ki har kamar Ni in kira ki sau 5 a waya ki ƙi ɗagawa don kina tare da wani, sannan ko kunya baki ji ba ya fito fili yana miki leƙi. Da sauri ta dafe ƙirji tare da cewa, a'uzu billahi, ka san me kake faɗa kuwa? Wallahi tallahi ban san shi ba. Hawayen takaici ne ya soma zubowa daga idanunta. Ka san daga Allah babu wani, ni da Mansura muka tsaya, wannan mutumin ban san shi ba. Lokacin kawai na gan shi yana min leƙi kuma na fita gurin, amma in kana tunanin na san shi ne ka bar ni da Allah. Kuka ya ƙwace mata, ta miƙe tana cewa, ko hauka nake yi ba zan saurari wani ba wallahi, alhalin na sani ina da aure. Nan kuma zuciyar shi ta shiga jin zafin kukan da take yi. Ta miƙe za ta fita, ya kasa daurewa ya janyo ta jikinsa da sauri, tsam ya rungume ta ba tare da ya ce ƙala ba, sai shishsheƙan kuka da take yi. Sun jima a haka sannan ya ɗago fuskarta ya sa yatsan shi ya share mata hawayen, idanunta yake kallo cikin ido har sai da ya manne bakin shi cikin nata. Daga nan sauran abubuwa suka ci gaba da wakana, zancen kuwa bai kuma tashi ba. Washe gari da ta shigo gefen Mansu ta soma mata tsiya da cewa, daga zuwa ba miji baki shikenan sai mu ji shiru. Ta ce, sai da na yi kukan baƙin ciki, wai fa tsayuwar da muka yi da ke cewa zaton shi wai wanda mace da wani namiji nake tsaye, wanda shine kuma ya zo yana min leƙin nan ya tsaida ni. Mansura ta ce, kishi kenan, wallahi ina zaton Yarima yana son ki ne, tunda in baka son mutum ba za ka yi kishinsa ba. Bilkisu ta ce, ba wani so ba ne, haka kawai ake yin son shi dai kawai rigimar shi ce ta motsa. Suka yi dariya. Mansura ta ce, rigima sai ka ce yaron goye, to ba gara ma ɗan goye ba da irin abin da Yarima yake yi, in ji Bilkisu. Haka aka ci bikin Magaji aka cinye. Washe gari su Mansura suka nufi Gombe, daga nan suka nufi wucewa. Duk kwanakin Bilkisu ƙarfin hali kawai take, amma ba ta son Yarima ya gane, don ta tuna wata rana suna kwance take ce mishi, har tausayi Umma take bani saboda son ta ga ɗanka, inda za ka yarda kurum ka sake aure ko matar za ta aihu. Ya tashi zaune ya dube ta, ba ki da lissafi, ni yanzu kina ganin ko cikin kika samu zan bar shi ne? Ai ba mu isa haihuwa ba tukunna, ni da ke har yanzu babu wanda ya kai ya zo ya bar wannan batun, ballantana har wani ƙara aure. Kai, Allah ya tsare. Ta yi mishi shiru ya ce, ke na gane kina son ki haihu ne ko? Ta ce, no, ba wai ina son haihuwa ba ne, ƙananan yara dai kawai suna burge ni ne. Ya kalle ta da wutsiyar idanu sannan ya taɓe baki game da cewa, in kina so ai yayuna mata suna da yara, sai ki amso, amma fa ki aje su gurin Umma. Shiru kawai ta yi mishi. Tuna hakan ne da suka yi ya sa ba ta son ya san cewa tana da ciki. Burinta dai ya tattara ya yi gaba. Ana gobe zai tafi, suna kwance yana wasa da yatsun hannunta. Lallen da aka mata ya yi matuƙar burge shi. Ya kamo ɗayan hannun wanda ba a yi mata lalle ba yana dubawa, sai kurum ta ga ya miƙe zaune yana kallon gurin ƙafafunta. Da sauri ya ce, ke tashi. Ta tashi zaune, cire rigarki in gani. Ta ce, menene? Tsawa ya daka mata, ki cire min mana ko? Cikin rawar jiki ta cire, ya tsira ma nonuwanta idanu, ya koma kan yana dubawa ya ce, tun yaushe rabonki da al'ada? Gabanta ya mugun faɗuwa, ta ce, ai lokacin ma bai yi ba. Ya ce, kada ki raina min hankali, yau ba 20 ba ne? Daɗin fa 20 ne yau. Ya ci gaba, kina zaton tun da na soma kwanciya da ke bana lissafi a lokacin al'adarki ne? Ta yi carab ta ce, to ai on 27 nake yi. Ya ce, On 17 dai ba 20 ba. Ina sane. Ta ce, Allah on 27 ne, ka dai manta ne. Nan take sai kuma ya ruɗe. Ƙwaƙwalwar shi ta shiga caji, ya kasa tunawa. Ita kuma ganin haka sai ta shiga kawo mishi hujjoji, ita wai nan a dole za ta tuna mishi. A ƙarshe cikin ɗarɗar ta ce, in kuma baka yadda ba ne, to ka yi min test, ƙila za ka fi yarda da ni. Jin haka ya ce, is okay, to na manta, na manta ne. A hankali ta ji ajiyar zuciya, shi kuma ya rungumo ta yana cewa, har hankali na ya tashi, da a cikin daren nan zan shiga toilet zan yaga shi. Kuma washe gari ya shirya komai, amma kuma sai mai zuciyar shi ta shiga cikin damuwa. Wai ba ta son rabuwa da Beauty. Ya ja tsaki yana jin haushin zuciyar tashi. Me zai sa mata matsa mishi ne in ba don tana son ta nishaɗantu ne ga matan can ‘yan garari masu ji da iya soyayya? Lokacin da ya ji shigowarta sashinsu sai ya ɗaga idanu yana kallonta, so yake ya ga me take da me tafi sauran mata wadda har zuciyar shi take damuwa da ita. Ta risino daidai fuskar shi ta hura ma idanun shi iska ta ce, kallon fa. Ƙamshinta ya shaƙa ya lumshe idanu, sai bakin shi ya furta cewa, ina tunanin yadda zan rabu da ke ne. Ta ware idanu cikin mamaki ta ce, kana dai tsokana ta ne kawai. Kada ka tafi za ka manta da ni. Cikin sigar shagwaɓa ta yi maganar yadda ta lura muryarta bai san yadda ya mantar da shi jikin shi ba. Yaya zan manta da hutuna? Ina nufin gurin hutawa. Bayan kin san ni ɗan hutu ne. Ta ɗaga idanunta tana kallon shi cikin ido. Ce da ka je dai na san abokan hutu za ka fara samu, kai ɗin ai sai ka gaji da su don gudumawa ta. Don haka sai ta ji yana cewa, a'a, na daina, ki sa ni cikin addu'a ba zan sake ba. Daɗi ta ji ta ƙara rungume shi. To yaya za ka yi na gane? Gashi kuma baka da haƙuri, ko dai za ka je da ni? Ya sanyaya murya, ban san yanayin gurin ba, amma ki bari in na je na ga gurin yana da tsari wadda matar aure za ta iya zama, sai na zo na tafi da ke, ko kuma ba zai yiwu in zauna ba, ya za ka yi? Ya ce, to ki bani shawara. Ta ce, ka ringa yin azumi, ga lada, sannan zai ɗauki hankalinka daga shagala. Ya miƙe tsam yana cewa, ok, na gode Beauty. Har da ita a cikin 'yar rakiya filin jirgin saman daga da ke Lagos. Can suka kwana ita da Magaji da matar Magaji da Yarima. Tashin asubahi yayi, gari yana wayewa suka hawo jirgi su ma suka yo gida. Wasa-wasa yanzu mamanmu an samu ‘yanci, kuma dama an ce abin da ya baka tausayi wata rana shine zai baka tsoro. Sannan in mutum ya ƙi ka don kuɗinka, wata rana zai so ka. Don haka haka ce ta faru da mamanmu, domin matan sauran sashin kowacce sai faman cuso kai take gurinta, su kuwa kishiyoyinta baƙin ciki ne ke cin su. Don su Ladiyo har zama suke su sha kukan baƙin ciki, in baƙin ciki ya ciyo kare ma suna ba ta haƙuri tare da neman mafita. Har yau sun kasa gane Annabi ya yi gaskiya. Sun kasa imani, sun kasa tawakkali, ga talauci, ga jahilci, ga uwa uba ƙazanta. Don yanzu Malam Mamman ƙarara yana nuna shi fa ƙyamarsu yake ji, sannan baya son su, baya sauraron su, ballantana ma ya ji tsegumi ko zugar da ake yi na sauraron da yake musu da.
Duk da su Ladiyo ba su da burin da ya wuce su ji an ce yau mamanmu ta mutu ko ta haukace, ita ko kullum burinta bai wuce ta kyautata musu ba. Komai ta samu sai ta ba su, amshewa kawai suke yi tare da cewa raba mugu da makami, ko ba za su ci ba za su zubar. Allah ka tsare dukkan musulmi daga hassada da mugun kishi. Amin summa amin. Bilkisu ita ma tana cikin kewar mijinta, sai dai laulayi bai sa ta damu sosai ba. Suna waya yana kuma sanar da ita damuwar shi na rashin ta a kusa. Ya ce shi bai san ya shaƙu da ita haka ba sai yanzu. Yakan ce mata yana ba ta lokaci don zama kawai ya yi tunaninta tare da ni'imominta. Shi ko ku tambaye ni mana kam. Yarima ya kasa son, ya gane son Beauty ya kama shi kenan? Ko kuma dai me yake faruwa da shi? To, mu dai je zuwa kawai za mu gani shin da gaske ne ya yi nadama kuma zai kau da idanun shi daga kan matan banza? Mu je zuwa cikin labarin me ke faruwa don jin me ke faruwa. Satin shi ɗaya cikin wannan shahararriyar makaranta mai haɗe da babban asibiti da ƙwararrun likitoci, takwarorin Yarima maza da kuma mata kusan duk sun zo don yin irin kos ɗin da Yarima ya zo yi. Yarima ya ji daɗi sosai da ya zaɓi wannan kos ɗin, domin ya gane ya ci gaba da yawa a cikin shi. Bugu da ƙari ya gano zai ƙara sanin sirrin mata da yawa. Yana son mata, shi likitansu ne kuma. Sannan yanzu cikin kos ɗin ne ya gano za su iya mai da tsohuwa yarinya, domin ana iya canza fata. Ana kuwa iya ɗaga nonon da suka zuzzube ya koma ya tsaya. Yana zaune cikin ɗaki da ya zama mallakin shi, wani abu yake son sani cikin laptop game da course ɗin shi. Yarinyar bata fi sati ɗaya ba ita ma da zuwa, ita 'yar mutanen Morocco ce, tana da kyau sosai. Ita ma ta zo yin course irin na Yarima. Tun ranar da ya soma ganin ta ya shiga ruɗu, sannan jin kai da sarauta suka motsa. Ya ɗago kai ya ganta tsaye cikin ɗakin. Ya tambaye ta shin tana buƙatar taimako ne? Ba da ɓata lokaci ba ta ce tana son yin magana da shi ne. Ya ce babu matsala, amma fa sai dai yanzu babu abin da zai yi, ba lokacin tambaya ba ne. Ta ce to, tana jiran shi. Ya ce in ba abin da za ta yi, ta yi hakan ma. Ce shi kenan. Ya nuna mata gurin zama ya ci gaba da aikin shi. Tana kallon Yarima, komai nashi ya yi mata. Tana son shi tun da idanunta suka soma ganin shi, yana da kyau sosai. Tsawon awa 1 da mintuna sannan ya gama komai, ya dubi agogo ya duba tare da cewa lokacin sallar shi ya kusa shigowa, amma za ta iya maganar ta cikin mintuna 15. Ta ce ba zai kai haka ba ma, ita kawai tana son su zama abokai ne kawai. Ya ce me yasa ta yi tunanin su zama abokai? Ta ce hakan nan kawai ta ji ya kwanta mata cikin rai, sannan ta lura yana son ya yi ibada, kuma yana da ibadan shi, kuma yana abin da ya kawo shi ne kawai. Tana son mutum mai ƙwazo da ilimi. Ya yi godiya tare da miƙa mata hannu, sannan ya sanar da ita wato Prince Al'amin. Cike da jin daɗi ta ce ita kuma sunanta Tina Abraham. Tun daga ranar suka zama aminai, duk da cewa ba su taɓa aikata wata masha'a ba, suna dai sha'awar. Yana waya da Bilkisu ta shigo, zama ta yi tana kallon shi tare da sauraron yaren Hausar da yake magana da ita. Sai da ya gama sannan ta ce mishi tana son ta iya zama kusa da shi, sannan tana son ya koya mata wannan yaren. Ya ce to gaskiya bai yi alkawarin koya mata ba, amma in ya samu lokaci zai ɗan kwatanta. Ta matso kusa da shi ta shafa gefen wuyanta tare da lasar leɓɓanta, ta cire mishi ita. In tana kusa da shi sai ta samu kanta cikin wani yanayi Shin zai yarda ya ɗanɗani zumanta ko su ɗanɗani zuman juna? Bai ce ƙala ba kuma bai manta abin da ya ce ba. Ya ci gaba da kallonta, bai mata tsawa ba sai da ta zo ta kusa da shi ta rungume shi. Wasu abubuwa da ta soma mishi game da shi kasa daurewa ya har ma ya fito mata da ƙwarewar shi a wannan harkar. Tina ta raina kanta da ƙwarewarta a gurin Yarima, kuma ta ƙara samun ƙwarewa tare da son shi mai tsanani. Tun daga ranar a tare a ɗakin shi suka ci gaba da lalacewa. To Allah ya kyauta. Bilkisu tana zaune cikin kujera bayan ta gama kwara amanta, sanyi take ji tana zato zazzaɓi ne. Jakadiya ta shigo ta ce da Jakadiya ta je ta kawo mata bargo. Jakadiya ta je gurin Umma tana cewa ranke daɗe, Gimbiya Bilkisu fa duk kwanakin nan ba ta jin daɗi. Ko za a kira likita ta duba ta, ko kuma mun samu ƙaruwa ne? Ko da jin haka da sauri Umma ta ce ba ni wayar can. Jakadiya ta miƙo, Dr. Aisha ta kira ta zo yanzun nan. Kamar minti 50 ta iso. Bayan 'yan gwaje-gwaje da 'yan tambayoyi da ta yi ta gano ciki na wata 2 da 'yan satuttuka. Nan take ta sanar da Umma. Murna gurinsu ba a magana. Nan aka ɗauki alkawarin ƙarin, aka ɗaura mata ƙarin ruwa kai mai martaba har da goron albishir ya haɗa ma Dr. Aisha da shi. Ita dai Bilkisu damuwarta ɗaya, in Yarima ya samu labari yaya za su kwashe. A dare kuwa yakan kira ta, sai ta yi tunanin ta sanar da shi, kuma ta tuna mishi ita ba ta so, don idan ta sanar da shi ya za su kwashe babu daɗi. Yanzu ko tsiya tsiya za ta bi. Ya ce Beauty yaya ne? Ta ce ai kai dai bari, muna cikin matsala fa. Ya gyara zama, mai kenan? Ta ce ban ga al'ada ba, gashi har na soma rashin lafiya. Umma ta turo min Dr. Aisha akan ta duba ni, ban san me ta ce ba. Na ga dai gidan ya cika da murna. Ni dai gaskiya bana son na haihu domin ka faɗa mini, to yanzu me zan yi? Yarima ya kasa magana don takaici. Can ya ce gaskiya matsalar fa babba ce. Ko dai na zo na cire miki shi ne? Gabanta ya faɗi, amma sai ta daure ta ce to kada ka zo, in akwai wata ƙwaya mai ƙarfi ka min text ɗinta in aika a siyo min in sha. Ya ce to yauwa kin kawo shawara, to amma wa za ki aika? Ta ce Atika, don ba ta yi karatu ba, kuma zan gargaɗe ta, na san za ta je. Ya ce to shi kenan zan tura, in bai fita ba ki gaya min. Ta ce to amma fa in su Umma sun kira ni, sun kira ka sun maka murna, kada ka nuna ba ka son abin, don in mun cire kada su gane ko da za su zarge mu. Ya ce haka ne Beauty, kada ki damu kin ji. Ta ce to shikenan sai na gani. Hankalin Yarima ba ƙaramin tashi ya yi ba, shin wace ƙwaya zai ba wa Beauty? Nan take ya shiga cikin asibiti gefen magunguna ya binciko ya samo ya turo mata, in ta samu kuma ga ƙa'idodi. Sannan ya kira ta ya ce ta gani? Ta ce ta gani, da safe za ta aika. Share batun ta yi ta ci gaba da sabgarta. Kullum tambayar ta yake yi nacin tambaya yaya ya fita? Ta ce ina, har yanzu fa ba labari. To za ta iya ganin shi a kowane lokaci, ya ce mata zai zo ya cire mata shi. Ta ce to gara haka ɗin ma. Ya ce ai summa sun kira ni har da mai martaba, ni dai muna na nuna musu murna ta ne. To sai na ganka. Ai suna gama waya ta kira magajin malam a waya ta ce tana son neman shi yanzun nan ya zo. Cike da fargaba ya zo don bata taɓa kiran shi ba. Bilkisu ta sanar da shi komai, ta ce in ya zo ka san dole ne ya cire cikin nan. Ni yanzu ban san yaya zan yi ba, kuma ba na son in faɗa ma Umma. Magaji ya ce to lallai, Magaji ya ce to lallai Yarima, amma kada ki damu, ki bar ni da shi kawai. Na san yadda zan mishi in hana shi zuwa. Nan take ya kira shi. Yarima yana son mishi tsiya, ango ka sha ƙamshi. Sai yau aka Aka ga daman kiran mu ne? Magaji ya ce, kai me ya hana ka ka kira ni? Yarima ya ce, a'a, ba na son in takura maka. Ka samu gurin hutu, gashi kuma abin ya haɗe maka biyu, wato ga sabon shiga ga tuzuru. Ya ce, to ba komai, dama na kira ne in ce maka ina murna da samun bebi. Ya ci gaba, sai dai wani abu da bai min daɗi ba shine na shiga gaida Bilkisu na same ta a galabaice, sai da aka ɗauko Dr. Aisha ta zo ta ce wata ƙwaya ne ta sha don zubar da cikin. A tsorace Yarima ya ce, yanzu yaya ake ciki? Ga Umma kuma sun sani. Magaji ya kuma dagewa tamkar gaske ya ce, yanzu dai mun gama waya, zan sanar da su don hana Dr. Aisha ta sanar da su. Musamman na ji fahimci da saninka za ta zubar da cikin. Magana ɗaya dai yanzu, ko ka janye ra'ayi ko ku janye ra'ayinku kai da matarka, ko kuma wallahi na sanar da su, musamman in har ka zo, don na san ka sosai, za ka iya zuwa ka ce za ka yi aikin da kanka. Jikin Yarima ya mutu sannan ya ce, amma dai Magaji ka san haihuwa ba ra'ayina ba ne ko? Tsaki Magaji za sannan ya ce, wannan sai ka gaya ma Ubangijin da ya baka cikin. Ya kashe wayar shi, ya dubi Bilkisu, bar shi kawai, ba zai zo ba. Suka yi ta dariya ita da Magaji sannan ya tafi. Ya kira Bilkisu yana cewa, ya aka yi ta bari Magaji ya sani? Ta ce, ya shigo gaishe ni ne ya same ni cikin wani hali, shine ya kira likita. Ta soma kuka cikin kisa, ni gaskiya ba zan iya ba. Gashi ya ce zai gaya masu Umma, kuma ka san yadda su Umma suke murna da wannan abin, ka san za su ɗauki mummunan mataki ne a kanmu. Yanzu ya zan yi? Ya ce, ya za ki yi kuwa in ban da haƙuri? Kina nufin zan bi zaɓin ɓacin ran iyayena ne saboda ranki ya yi fari? Ba ki kai wannan matsayin ba. Ta soma sabon kuka, wato don ni ba ka ƙaunata, in zan mutu ma na mutu ko? Shikenan. Ta kashe wayar sannan ta soma dariya tana cewa, in ka san wata ai baka san wata ba, dan ma kada ka ɗauki fushin wasa take yi. Ta kashe wayar ta bayan ta kira Mansura ta bata bayanin komai, sannan ta ce za ta kashe wayar ta dan kada ma ta neme ta ta ji shiru. Mansura ta ƙara mata wasu dabarun sannan suka yi sallama, hankalinta kwance ta gode ma Allah, ta san bata da matsala a ta gefen Yarima. Allah ya ga niyyarta kuma ya kawo mata mafita cikin gaggawa. Shi ko Yarima da farko bayan ta kashe wayar cewa yayi, ke dai kika sani ko a jikina ɓacin ran iyayena ai gara naki. To, amma kuma me? Kunnuwan shi sun kasa daina jiyo mishi kukan da take yi. Kuma gashi ta kashe wayan tana ji, yayin da zuciyar shi ta shiga cewa kamata ya a ce ka lallashe ta. Zugin zuciyar shi ya matsa mishi, nuna mishi take yi bai yi mata adalci ba. Haka dai ya daure ya yi jarumta har zuwa washe gari, inda abin ya ishe shi har ya nemi layinta cikin wayar shi amma a kashe. Ya yi ta kira shiru, ya ba ta awa ɗaya ya sake kira, nan ma ya sake jin shi shiru a kashe. Jikin shi ya sanyi, zuciyar shi ta dame shi, yayin da a wannan inin dai babu kuzari. Duk waɗanda suke tare da shi sun fahimci yana cikin damuwa, musamman Tina. Shi kanshi ya rasa dalilin damuwar tashi akan matar da ya tabbatar ba son ta yake ba. Wasa-wasa ya kwana 4 yana neman layinta, babu dare babu rana. Duk ya kira Magaji ya tambaye shi, shin Bilkisu tana nan? Magaji ya ce, ban sani ba, ka kira wayarta man. Yarima ya ce, yau kwana 4 wayarta tana rufe. Magaji ya ce, to ka kira ta cikin gida mana. Ya ce, to bari na yi hakan. Umma ya kira, bayan sun gaisa ya ce, Umma, wai yaya jikin Bilkisu ne? Ya ci gaba da ce, ina ta neman layinta amma shiru. Mata ce jikin da sauƙi babana, ɗazun na shigo, ɗazun mata shigo nan mun gaisa, amma zan kira ta in ji. Ya ce to, suka yi sallama. Ko da Umma ta sa aka yi mata kiran Bilkisu, ta tambaye ta ko lafiya wayar ta take Kashe ana ta nema ba a samu, sai Bilkisu ta yi ƙarya da cewa batir ɗin wayan ne ta lalace, ta samu matsala, amma ta aika yanzu za a siyo mata wani. Umma ta ce, to dama mai gidanki ne yake ta neman ki. Ta ce, to zan kira shi na sa batir ɗin. Bayan ta je ɗaki ta kunna wayar, cikin sa'a yana nema sai gashi ya samu. Wata irin ajiyar zuciya ya yi tun kafin a ɗauka, sai ya ji wani sanyi cikin zuciyar shi, sai da ta kasa kusa tsinkewa sannan ta ɗaga. Da sauri ya ce, "Beauty, Beauty, kina ji na?" Ta soma shashshekar kuka, sai kurum ya samu kanshi da cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Beauty, me ke faruwa ne? Cikin kuka ta ce, dole man ka ce me ke faruwa, ka min ciki sannan ka ga wulaƙanci har da cewa baka damu da ɓacin raina ba. To ni ba zan iya zama a gidan nan ba, gidanmu kawai zan tafi. Yana son ya ce to ki tafi ɗin mana, amma sai zuciyar shi ta ƙi furta haka. Sai kurum ya ji bakin shi yana cewa, haba Beauty, saurare ni ki ji. In ji ya ce ban damu da ke ba? Da kin san halin da na shiga a cikin kwana 4n nan da kin tausaya min. Don Allah kada ki sake kashe min waya, kin ji? Ki yi haƙuri Beauty. Sai kuma ya shiru yana mai jin haushin kanshi, yaushe ne ma yake ba wa mace haƙuri shi da kanshi? Amma zuciyar shi murna take yi, musamman da ta ji Bilkisu tana cewa shikenan, ba zan ƙara kashe maka waya ba. Yanzu kana son cikin kenan? Yanda ta yi maganar cikin shagwaɓa sai da tsigar jikin shi ya tashi. Sannan nashi ra'ayin shine ya ce mata a'a, amma ya kasa faɗin haka. Ya daure ya kasa faɗin hakan, sai ya samu kanshi da gudun ɓacin ranta. Don haka sai ya ce, ya zan yi? Ba dole in so shi ba tunda ni na ɗiga shi, sannan shaƙuwarmu da ke ta sa ba zan guji duk abin da ke jikinki ba. Ta ce, kana nufin yanzu ka damu da ni? Ya ce, ke baki damu da ni ba? Ta ce, na damu da kai mana sosai ma, har fa tunaninka nake koyaushe, babu abin da nake in ba tunaninka ba. Wani sanyi da ya ji na farin ciki har sai da ya murmushi sannan ya ce, to na gode. Ta marairaice murya, kai fa kana tunanina kuwa? Ya ce, ina tunaninki mana, inda bana tunaninki ai da ba haka ba. Ko ban tuno ki ba don komai, ai dole na tuno ki don hutuna ma. Beauty, ina buƙatar ki kusa da ni. Ta ce, ƙila ma ka samu wata. Da sauri ya ce, haba Beauty, haba dai, yanzu naki ne ke kaɗai. Ta ji daɗi sosai sannan ta ce, ni ma haka. Ya ɗan yi murmushi, ya san Beauty tun ranar farko da na soma kwanciya da ke, tun wannan ranar na san cewa na yi dacen mata. Allah ya yi min baiwa, bai duba halina ba, bai haɗa ni da ‘yar uwata ba wacce ta kasance mazinaciya, sai ya bani mai ƙofa a rufe, ni na buɗe nawa ƙofan. Ta ce, ni kuwa kaga bana son in tuna wannan rana. Ya ce, don me? Don wulaƙancin da ka min. Ya yi dariya. Ni ko abubuwa da yawa sun tsaya min a rai ranan, zan gaya miki in na zo. Ta ce, to shikenan, sai an jima. Ya ce, kin ƙosa ne mu yi sallama? Ta ce, a'a, ko na tsare maka aiki ne kawai. Ya ce, shikenan, to za mu yi waya da daddare. Ta ce, to shikenan, ba damuwa, sai na je ka kenan. Ita ce ta fara kashe wayar, shi ko tsayuwa ya yi tamkar wawa, ya soma tuno taɓargazar da ya yi. Shin me ya sa ma ya ce mata haka ne? Me yasa ya kasa tunowa da abubuwan can? Ya yi ta annishuwa da farin ciki, zuciyar shi ta kasance cikin nishaɗi. Hira ta yi daɗi tamkar a ci gaba, sam ya manta ma da me yake yi. Ya nutsu cikin tunaninta. Tina ce ta dafa kafaɗun shi da sauri ya ce ta ya dube ta da fatan Allah ya sa Beauty ce. Ganin Tina ne sai ya yi tsaki, jikinta babu ƙwari ta sake shi ta zauna. Tuni ita ma ta soma sabawa da halin shi, sai dai Allah ya jarrabce ta da son shi. Shi kuwa duk sanda yake kan begen Beauty yakan manta da komai da kowa, baya son ma a ratsa shi, wadda nashi ganin shaƙuwa ce duk ta kawo haka.
Bilkisu kuwa yanzu hankalinta kwance, ga tattalin da surukanta suke mata, labarin cikinta ya yaɗa ko'ina, don ko su maman da Mansura ta sanar da su sun yi murna, sannan gashi Yarima duk ya birkice a kanta. Dan da ta ba wa Mansura labari, Mansura cewa ta yi, "Allah sanki yake, Bilkisu." Bilkisu ta ce, "A'a, duk hiran da muke yi bai taɓa cewa yana sona ba, ya dai nuna kulawar shi ne kawai gare ni. So kam ai ni na gaya miki na riga na yi rashin shi, ba zan taɓa samun wannan kalmar ba." Mansura ta ce, "Shi kenan, za ki gane wata rana nan gaba." Yarima da Tina suka sake ɗinkewa, a zuciyar shi yana ƙara shige mata ne da tsawonta da tsawon gashinta suna tuno mishi da Beauty. Ita ma ta fahimci yana da wata a cikin zuciyar shi, domin in suna kwance sunan Beauty kawai yake kira. Sannan in ya shiga wanka takan ɗauki wayar shi ta mishi bincike, tana son sanin wace ce Beauty nan, yaya take ne, don ta san matsayi ne mai girma a gurin wannan tsadaddan yaron haka. Kimanin wata 4 kenan da tafiyar Yarima, cikinta kuwa yana wata 5 kenan. Tana zaune tana cikin hutu, tana cin kwakwa da ta sa aka siyo mata. Sumayya ce ta shigo tana sanye da les ja da kuma ratsin baƙi. Yau ne zuwanta na uku gidan. Ta zauna tare da cewar, "Maman biyu." Bilkisu ta yi ‘yan dariya ta ce, "Allah amin ya biya bakinki." Sumayya ta ce, "Amin." To nan suka soma hira, duk ta haƙura da Yarima, amma duk sanda ta gan shi ko ta ga hoton shi sai ta ji a kanta haushin rashin su samun shi da ta yi. Yanzu ma da take kallon hoton shi, tana kallon hoton tana yaba kyan shi. To cikin zuciyarta Bilkisu ta ce, "Sumayya, kina kallon wuta ne fa. Ya kamata a ce yanzu kin cire Yarima a cikin rayuwarki, sannan ki gode ma Allah da ya baki Magaji matsayin miji." Ta ce, "Ni na haƙura ai, Anti Bilkisu, matsala ɗaya yanda zan cire shi daga zuciyata. Ki dinga addu'a," in ji Bilkisu kenan. "Ki riƙe mijinki, Sumayya. Sau da yawa idan ka ƙwallafa rai akan abu, idan ka same shi sai ka ga ba shi ne mafi alkhairi a gare ka ba, rashin samun shi ne alkhairi. Ni kaina ban taɓa tunanin zan auri kamar Yarima sa'ana ba. Babu irin takaicin da ban yi ba game da aurensa, amma yanzu sai na ga ashe dai shi alkhairi ne a gare ni, aurenmu ma alkhairi ne. Don haka ki kama mijinki ki samu ladan aure." Sumayya ta ce, "To ai ni na rasa sam, sai in ga sam Yarima ya fi Magaji komai." Bilkisu ta haɗe fuska. "Sumayya, lallai za ki daina zuwa gidana, domin babu wadda ya fi wani gurin Allah face wadda ya fi tsoronsa. In dai kina so mu shirya to ki kama mijinki." Sumayya ta yi ‘yar dariya ganin ran Bilkisu ya ɓaci, ta ce, "Na daina, Anti Bilkisu. Shi ma Magaji cewa yake duk ranar da na zo gidan nan wai in na ɓata mishi rai, ina ɓata mishi rai, shi yasa yake son in zo gurinki. Ina aiki da shawarwarinki." Nan dai suka ci gaba da hirarsu. Wani dare Bilkisu tana kwance sai kawai ta yi mafarki wai ga Yarima an kawo shi ya rasu. Nan take ta farka duk ta yi sharkaf da zufa, ta kalli agogo 12 da ‘yan mintuna, duk lokacin ɗaya ba ta yi ba dai ta kusa. Ba ta koma bacci ba har sai da ta ji muryar shi. Nan take ta kira layinsa daidai lokacin da ya shiga wanka. Tina ce kwance rigingine a tsakiyar gadon shi, don haka wayar tana ringin ta ɗauka ta duba ta ga Beauty an rubuta. Da sauri ta ɗaga wayar tare da cewa, "Wace ce ke?" Cikin harshen Turanci. Bilkisu ta tsorata, gabanta yana faɗuwa, ta ce, "Ki ba ma mai wayar." Tina ta ce sai ta faɗi ko ita wace ce. Ran Bilkisu ya ɓaci, dama Yarima yana nan yana harkar shi da matan banza ne har yanzu, shine ya ce mata ya daina. Wani tuƙi na baƙin ciki ya zo zuciyarta, nan take ta kashe wayar ta cikin ya shiga murɗawa, ji take tamkar za ta haihu. Yarima na fitowa daga toilet ɗin ya ga fom ɗin shi a hannunta, nan take saurin cewa, "An kira, kin amsa wayar ko?" Ba tare da ya ce mata ƙala ba.
Ya duba ya ga Beauty ce ta kira kuma har ta ɗaga. Nan dai ya ji hankalin shi ya tashi, da sauri ya soma kiran layinta tamkar kada ta ɗaga, amma sai ta kasa. Tana ɗagawa ta sa kuka, ya rasa me zai ce mata, sai ya ce, "Ki yi haƙuri Beauty. Kai ne yau, amma insha Allahu ba zan sake ba Beauty, ki yi haƙuri. Na amsa laifina, ki min addu'a kin ji Beauty?" Cikin shekar kuka ta ce, "Yarima, baka min adalci ba yayana. Yaya na tsare kaina a gida, kai kaɗai nake bi, ba dan ina tsoron kada ayar Allah ta sauka a kaina ba, domin Allah ya ce in har ka bi matar wani sai an bi taka, in har ka bi ‘yar wani sai kai ma an bi taka, abinda kai da ‘yar wani sai an yi da taka. Haka kuma mazinaci baya aure face sai ya haɗu da mazinaciya ‘yar uwansa. Ban kasance mazinaciya ba Yarima." Jikin shi ya sanyi, ya san gaskiya ta faɗa. Ina ma gata gashi duk ka je kana abin da ba haka ba. Ina ma yana ganinta ya rungume ta ya lallashe ta. Duk da haka sai ya ce mata, "Na sani Beauty, ban kyauta miki ba, amma don Allah kada ki yi fushi da ni, zan shiga damuwa kin ji?" Ta ajiye wayar zuciyarta, ta yi ajiyar zuciya kai, sannan ta ce, "Ba za ka daina ba Yarima." Ya ce, "Ki daina faɗin haka, insha Allahu zan daina in kina min addu'a kuma ki min afuwa." Ta ce, "To za ka roƙi Allah don shi kai wa laifi." Da sauri ya ce, "Wallahi zan roƙe shi Beauty, don Allah Beauty kada ki kashe min waya kin ji?" Yanayin yadda ya yi maganar sai ta ji daɗi, ta ce, "To ba zan kashe ba, sai da safe ko?" Ta kashe wayar, zuciyarta ta yi sanyi, domin lokutan baya Yarima yana neman matan banzan shi a gabanta, zai iya kwanciya da su har mace biyu a gabanta, amma yau gashi wayar ta kawai mace ta ɗaga, duk ya birkice. Ta fa san ko har yanzu Yarima yana neman mata, amma dai ta samu wani matsayi a gurin shi tunda har yake ɓoye mata baya son ta sani. Bugu da ƙari Yarima ne har da bata haƙuri. Ta yi mamaki domin ta san shi sarai baya daga cikin mazan da suke ba wa mace haƙuri, baya lallashin mace, amma ita ta samu haka. A hankali ya soma yi mata abubuwan da yake iƙirarin ba zai yi wa mace ba. Za ta dage da roƙon Allah har Allah ya shirya mata shi. Shi kuwa Tina ya tsira ma idanu cike da ɓacin rai irin wadda bata taɓa gani ba, don haka ta tsorata har ta shiga bashi haƙuri. Duban ta ya cewa kawai ta fita, tana fita ya haɗa kan gadon yana rubuta ma Beauty ɗinsa text na ban haƙuri, sai da ya gama sannan ya shiru yana mamakin kanshi. Shine Yarima kuwa? Anya wannan shine Yarima? Shine mai jan aji a wurin mata? Shine wanda mata suke bi ba shi yake bin su ba? To menene ma yasa shi rikicewa ne kan Beauty? Yanda ya daɗe da su Biki bai daɗe da Bilkisu haka ba. Me yasa ma zuciyar shi bata shaƙu da su ba kamar yadda ya shaƙu da ita? Me yasa ita baya jin ta gundure shi? Me yasa baya son ɓata mata rai ne? Domin in ya ɓata mata rai zuciyar shi ta ringa dagulewa kenan tamkar ta fashe. Bai saba damuwa ba, don haka baya son zama cikin damuwa. In ya ɓata mata rai kuwa yakan kasance cikin damuwa. Haka zai zauna. Me yasa ne yake irin wannan abin? Shi yasa yake kiyayewa. To, zan dakata a nan sai mun haɗu a ci gaba kuma ƙarashin me ke faruwa. Don haka sai a yi min afuwa, kasancewar labarin ya yi tsawo da yawa. Sai mun haɗu a ƙarashi kuma ci gaban me ke faruwa don jin yadda za ta kasance. Sai mun haɗu. Daga ni naku mai nishaɗantar da ku, Ibn Hamza.